A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ɗan jarida, kamar yadda kai mun tambaya, da farko ina so na yi bayani akan shi kansa abin da Ganduje yake nufi da wannan maganar. Wato mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi kira ne ga gwamna, zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan cewa ya kamata ya rabu da maganar rushe-rushe, ya zo ya mai da hankali wajen ba ma'aikata minimum wage da ake faɗa na naira 40,000 maimakon ya dinga wannan rushe-rushen. So magana da ya magana ce mai kyau, amma ina da waɗansu ɗan tambayoyi da kuma martani ga shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tambaya ta ta farko shine, a cikin shekara 8 da ya yi shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tun lokacin ma minimum wage na 30,000, shin shi ya ba wa al'ummar jihar Kano, ma'aikata da suke aikin gwamnati a jihar Kano? Tambaya ta biyu, yaya, a wani hali 'yan fansho suke a cikin gwamnatinsa shi kansa? Tambaya na uku, menene dalilin da ya sa a gwamnatinsa ake datsewa ma'aikata albashinsu? Tambaya ta huɗu, menene dalilin da ya sa a gwamnatinsa kullum sai wata ya ƙare, an shiga 5 ga wata, 6 ga wata, 8 ga wani sabon wata sannan yake biyan albashi? Tambaya ta bakwai, menene dalilin da ya sa ma'aikata walwalarsu da jin daɗinsu da promotion ɗinsu ike samun matsala, a samu matsala a cikin shekara 8 a gwamnatinsa? Da kuɗin kama da sanayyarka da komai ba za a iya maka wannan ba. So a taƙaice ina da amsa wannan tambayoyi, na san dai ba zai fito ba da amsa ba. Amsa ita ce, ba ma'aikata ne a gabansa ba, ba al'ummar jihar Kano ne a gabansa ba, ba ci gaban jihar Kano ne a gabansa ba. So idan akwai kunya ko akwai sanin ya kamata, bai kamata tsohon gwamna wanda yake ya zama tsohon gwamna ba izo ya dinga tsoma baki a wannan gwamnati. Saboda idan ka kalli shi kansa qualification ɗinsa, a matsayinsa na wanda ya karanci public administration, a matsayinsa na tsohon ma'aikacin gwamnati, a matsayinsa na tsohon kwamishina, a matsayinsa na tsohon darakta, a matsayinsa na tsohon wani, a matsayinsa na tsohon kaza, tsohon kaza, tsohon kaza, ya kamata a ce ya sami experience na yadda zai kyautata wa al'umma. Amma da ya zo ya samu dama sai ya failing woefully, musamman a ɓangaren abin da ake nufi da civil service da kuma administration gaba ɗaya, wanda wannan abun kunya ne ga mu waɗanda muke da alaƙa da irin wannan ilimi ko wannan karatun. So a taƙaice dai ina ganin mai girma gwamna ya kamata ya concentrating akan gayyatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado ya masa, saboda ya zo ya yi wa al'ummar duniya bayani akan abin da ya faru akan faifan bidiyon dala. Idan akwai waɗansu abubuwa da ake zargin sa, ya kamata a ce ya zo ya bayani maimakon ya dinga tsoma baki a gwamnatin da ta zo ta yi wa al'umma aiki. Kuma changes da aka samu, especially akan aikin gwamnati, walwalan ma'aikata yanzu ta fara dawowa. 'Yan fansho an daina datse musu ko sile 5. Suna nan, mahaifi na daga cikin 'yan fansho wanda a yanzu, a halin yanzu, suna ta gode wannan gwamnati. Sannan abu na biyu, albashi ana biyan sa ne a kwana 25 na kowane wata. Sannan bayan wannan kuma ma'aikata da yawa sun da hayyacinsu, saboda za ga ma'aikata suna zuwa gurin aiki akan lokaci kuma suna yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. So abin da nake kallo shine ciyamomi na ƙananan hukumomi, shugabanni na ƙananan hukumomi na jihar Kano, mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi meeting da su, ya zauna da su, sun tattauna abubuwa. Bayan waɗansu 'yan kwanaki da wannan meeting ɗin, sai kuma aka hango su sun ɗunguma sun tafi gurin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So ni a nan wannan gabar, abubuwan da suka tattauna tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf babu wanda ya sani, tsakaninsu ne daga shi sai Allah, sai su waɗannan su suka san menene abin da ya tattauna. So amma kowane irin mutum ne ya kamata ya amfani da tunani da hankali. Na zo na zauna na tattauna da ku, mun yi magana ta sirri, mun yi magana ta aikin gwamnati, na aikace aikacen gwamnati, sannan kuma kun ɗiba kun tafi kun je kun kai wanda kun san maƙiyin wannan gwamnatin ne, wanda burin sai ka wannan gwamnatin ta faɗi, kun je kun zauna da shi. Kowane ne dole mutum ya zargin. To a wannan gaba, shawarar da nake so na bayar shine ya kamata mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi taka tsantsan da waɗannan mutanen. Tun da suka zo suka zauna da shi, ya maganganu da su, ba abun mamaki ba ne idan sun je su yi masa bayanin abin da aka tattauna da shi, aka tattauna da su. Saboda haka kada ya yarda da su, ya kamata a ɗauki mataki, matakin da ya dace, a san irin matsayin da za a ajiye su domin gudun kitso da kwarkwata. Don ba abun mamaki ba ne wannan tafiyar da suka yi, suka je suka tattauna, su je su ƙara shiryo wani abu wanda za su iya ba wannan gwamnati matsala. Duk da dai mun san wannan gwamnati ta talakawa ce, al'ummar jihar Kano suna son ta, sannan kuma al'ummar Kano suna yi mata fatan alkhairi. Amma a irin wannan tsari, a irin wannan yanayi na rayuwa, bai kamata a ci daga lokacin da aka yi wannan Taro da su kuma sun ɗauki kafa sun tafi gurin tsohon gwamna wanda ake zargin sa da faifan bidiyon dala. Sun je sun zauna, sun gaya masa sirrin da ake ciki. Kaga wannan yana nufin cewa kenan duk sirrin da za a iya yi da su, za su iya zuwa su kwashe su je su kai wa shi kansa wannan tsohon gwamna domin suna tare da shi. A taƙaice, abubuwan da wannan gwamnati ta kawo na ci gaba suna da yawa, ba za su lissafu cikin wannan kankanin lokaci ba, amma zan iya kawo maka waɗansu daga ciki. Babban abin farin ciki da nake farin ciki da shi a wannan gwamnati shine na farko samun tsaro. Tsaro ya canza, kwace-kwacen waya da ake da 'yan sace-sace da sauransu, kowa ya sani wanda yake a jihar Kano ya san an samu canji. Sannan idan ka kalli shi kan sa ɓangaren ilimi, abubuwa da yawa sun faru. An biya kuɗin jarabawar NECO. Kwamishina na education yana bibiyan makarantu da yawa domin tabbatar da yanayin da suke ciki. An tattara bayanai akan dukkanin makarantu da suke jihar Kano wanda za a fara aiki domin gyaran su. Bayan wannan, aikin ciyarwa ga boarding school wanda yake kasancewa da sukan sha wahala, wani lokacin ma akan ki ba su abinci, yanzu wannan abu ya kau, ana nan ana ta yin waɗannan abubuwa. Sannan bayan wannan akwai programs da aka dinga kirkirowa wanda ko kuma ake amfani da su a ga ƙungiyoyi na ƙasashen waje da sauransu, suna nan su ma babu daɗewa nan da nan za a fara akan wannan. Akwai wani project shi kansa da aka yi da ƙasashen waje wanda ake kira da Agile, shi ma an zo an tabbatar da shi a jihar Kano. So akwai abubuwa da yawa ɓangaren education wanda su kansu lokaci ba zai bari in lissafo ba. Sannan dawo da shi kansa fitilun kan titi wanda haske yanzu ya fara wadata a jihar Kano. Sannan ƙoƙarin kwashe shara. Kafin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, cikin shekara 8 Kano ta zama dalar shara, ta zama juji, ta zama inda ake watsar da shara a ko'ina. Amma cikin kankanin lokacin, Allah ya so da cikin kankanin lokaci, ƙarƙashin jagorancin Dan Zago, an fara samun nasarar kwashe waɗannan shara duka. Sannan before, filaye na gwamnati, guraren amfanin al'umma, an ƙwace su an mallaka wa waɗansu mutane kalilan a jihar Kano. A halin yanzu waɗannan abubuwa dai yanzu an daddawo da su. Abu na gaba kuma, sannan akwai issue na asibitin Hasiya Bayero wanda aka sayarwa da wani Audu Tsiya-tsiya ake ce masa ko, a matsayin miliyan 6. A halin yanzu an gyara shi, an ma kaddamar da shi, an buɗe shi yanzu free of charge. Malam, mutane za su dinga zo a duba su, a ba su magunguna. Sannan bayan wannan, shi kansa tsarin yanayin walwala da ma'aikatan gwamnati yanzu ya canja. Za ka ga ba a datsewa mutane albashi akan lokaci da sauran abubuwa da yawa waɗanda suke walwala da jin daɗin ma'aikata. Issue na promotion da sauran abubuwa, dukkaninsu an kafa kwamituttuka waɗanda za su dinga duba irin waɗannan abubuwa. Sannan bayan wannan, wani ɗaya daga cikin achievement, mai girma shugaban hukumar Karma wanda suke kula da gyare-gyaren tituna, yanzu sun fara aikace-aikace domin ganin an gyara tituna. Bayan wannan akwai bayanai da aka tattara akan tituna na jihar Kano waɗanda za a yi sababbi da kuma waɗanda za a gyara, su ma suna nan aiki, in Allah ya soya da nan ba da daɗewa za a yi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai iya bari na yi bayani a kansu ba, amma duk wanda ya shigo jihar Kano ya san cewa yanzu gwamnati ake ta masu hankali, gwamnati ake ta nutsatsu, ba gwamnati 'yan daba ba, ba gwamnati 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai ba, ba gwamnati ta mutane marasa daraja ba. Kana shigowa Kano ka kalli walwala da jin daɗin al'umma da yadda al'umma suke da tsaro da yadda ake bin doka da oda, ka san cewa an samu canji, ba a kamar yadda ake a gwamnatin baya ba. Especially akan waɗansu issues da suke faruwa a social media, especially akan 'yan social media na Kwankwasiya waɗanda muke tare da su. Duk wanda kaga yayi kuka ko yayi magana, watakila na ganin akwai abin da aka yi masa ba daidai ba. So amma mu dai fatan mu akan wannan tsari, Allah Ubangiji ya daidaita tsakani, Allah Ubangiji ya fitar da dukkanin wata matsala da take a tsakankanin mu. Sannan abu na gaba, ina kira ga dukkanin 'yan Kwankwasiya reporters, kamar yadda na yi rubutu a kai, mu gwagwarmayar nan da muka ɗauko ta ba gwagwarmaya ce wacce za mu tsaya nan ba da daɗewa ba. Gwagwarmaya ce wacce muka ɗauko ta wacce za ta ɗauki dogon lokaci. Muna da good plan, babban plan, kyakkyawan plan wanda yake long term plan ne na tsarin Kwankwasiya. Sannan bayan an ci gwamnati, kamar yadda kuke gani, ba wai tsaya za mu koma gefe ba. Za mu tsaya mu kare manufofin gwamnati, za mu tsaya mu bibi ayyukan gwamnati, mu gaya wa gwamnati gaskiya inda ya kamata a gyara. Sannan za mu zo mu kawo shawarwari, za mu kirkiro programs da abubuwa da yawa wanda muka san cewa idan gwamnati ta yi amfani da su za ta kyautata wa al'umma. Saboda haka da wannan gabar, kamar yadda muka yi shekara 8, kusan shekara 8 muna wannan gwagwarmaya, lokaci ya yi da ya kamata mu ƙara haɗe kanmu. Alheri yana dab da samuwa ga 'yan Kwankwasiya reporters. Mu kwantar da hankalinmu, kada wani ya je ya korafi a social media, kada mu ji wani ya je yana korafi a wani gurin. Kan mu haɗe ke, uwa ɗaya uba ɗaya, haka muka taso, kuma Allah da haka za mu gama tare, ko kuma haka za mu ci gaba da yi tare.